A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da babban sirri mai girma kamar yadda 'yan uwa suka gani, sirrin mallakar sarauniyar aljanu ko kuma aurenta. To 'yan uwa za su ji mamaki na wannan sirri. An ce ko ka mallaki sarauniyar aljanu ko ka aure ta. To abu ne wanda idan baka da ilimi a kan shi, to sai ka yi haƙuri, ka tsaya ka saurari wanda yake da ilimi a kan abun. Insha Allahu ta'ala, duk da 'yan uwa sun san cewa dukkanin wasu sirrika da muke kawowa ba mu ne ke ƙirƙira ba, a'a, muna samu ne daga manyan malamai na littattafansu, sai mu yi ainihin kawo wa 'yan uwa su ma su yi amfani da shi. Kamar yadda muka sani cewa 'yan uwan channel, wannan channel mai albarka, muna kawo sirrika ne na hadimai mata waɗanda suka kasance manya-manyan hadimai, wanda muka ce a cikin littafi na Sheikh Adiyatu Abdulhamid, wanda muka ce Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana, inda muka sanar wa 'yan uwa cewa wannan littafi yana da girma da albarka da kuma abubuwa na abin al'ajabi, wanda muka ce wasu 'yan uwa sun samu ma sun mallake shi, a duk da ba a samu a book nashi ba sai dai PDF, domin ire-iren wannan littattafai gaskiya ba ana samun su a Najeriya ba ne, a balle wasu ƙasashe ƙanana kamar irin su Nijar da sauransu. To saboda haka 'yan uwa, a yau za mu kawo muku wannan sirri wanda wallahi wannan sirri dai ba baƙo ba ne ga 'yan wannan channel mai albarka, wanda da yawa mun ba 'yan uwa shi kuma a cikin kwana 3 kacal suka samu biyan buƙatansu. Sannan kuma 'yan uwa, a yi sanin cewa wannan sirrika abin da ya sa muke kawo su domin fitar wa 'yan uwa da kokwanto a cikin zuciyarsu da kuma samun ma 'yan uwa hanya mafi inganci da za su iya amfani su yi tasarifi. Kamar yadda muka sha gayi cewa a tasarifi, kamar yadda 'yan uwa suke ta wahalar da kansu wajen neman tasarifi, to wannan wahalan banza ne kake yi. Ka dawo ka yi sirri wanda za ka ga aljani ido da ido, za ka mallake shi, dukkanin abin da kake so wanda ma ya tasarifi za ka iya sa shi, balle sarakuna na aljanu. Saboda haka 'yan uwa, kada ka bari a barka a baya. A wannan masu cewa za su ma tasarifi ko za su ma wani abin nan, ka fita batunsu, ka dawo ka yi aiki da kanka. To saboda haka 'yan uwa, kamar yadda muka faɗi cewa tasarifin nan ma abubuwa ne na wahalar da kai. Menene abubuwa na wahalar da kai? Za ku ji suna cewa masu badawa, za ka ji suna kuɗin kashi uku ne. Akwai grade 1, grade 2, grade 3. Idan kuma aka duba irin mafi yawanci masu asirin kuɗin nan, waɗanda za mu ce har suna haɗawa kamar matsafa haka, ba irin wannan kuɗin suke da ba. To abin da ke faruwa, dole ne ya kasance ka karanci ilimin rauhani kafin ma ka yi tasarifi, domin idan ba ku manta ba 'yan uwa, mun faɗa muku cewa kuɗin wayanda suka sauke kuɗin suke sa musu hannu har su lalace. Saboda haka 'yan uwa, kada ka wahalar da kanka wajen sayan wani turare ka je ka yi tasarifi, wataƙila baka ma san wanda zai ma tasarifin ba, kaga ba a tunanin biyan buƙata. Saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, kada a manta da danna mana alamar subscribing ga wannan channel ga wanda bai danna ba, domin danna alamar subscribing shi ke ba mu ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku manya-manyan sirrika. Kada a manta da danna like a wannan bidiyo domin wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani. Kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala. Bayanin wannan sirri ɗan uwa, kamar yadda ka ji mun yi bayani na mallakar aljana, sarauniyar aljanu ne ko aurenta, wanda yake buƙatan ire-iren wannan sirrika zai tuntuɓe mu ya nemi wannan littafi na Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana. To wannan sirri za mu yi bayanin shi, duk da yake 'yan uwa mun ba da shi da dama kuma an samu biyan buƙata, domin waɗannan sarakuna idan an bi hanyar da ya kamata a kira su, to kira guda ne suke amsawa. Insha Allahu ta'ala.
Kuma wannan aiki ba shi da wuya, na tsawon kwana 3 ne. Za a shiga bayanin sirrin zai tashi kamar haka. Za ka shiga halwa tare da riyada yin aiki a kansa, kuma kuna riyada tare da halwa na kwana 3. Za a fara daren Lahadi farkon watan Larabawa. Aikin za a fara daren Lahadi farkon watan Larabawa. Kuma kuna karanta gayyata su 101 bayan kowace sallar farilla. Bayan kowace sallah na farilla. Da daddare kuma za ku karanta gayyata. Za ku ga wannan azimar kenan za a karanta ta ƙafa. Insha Allahu ta'ala za ka na karanta wannan azima har ka yi barci. Za ka kunna kendir lokacin da kake aikin, to za ka karanta wannan azima ƙafa 101 bayan kowace sallar farilla. Da daddare kuma za ka karanta wannan azima har ka yi barci. Za ka kunna kendir ko guda ɗaya ko guda biyu insha Allahu ta'ala. Insha Allahu ta'ala a dare na uku kuma, insha Allahu a dare na uku za ka karanta wannan gayyata. Za ka karanta wannan gayyata a dare na uku kenan. Idan ka karanta wannan gayyata a dare na uku kamar yadda muka yi bayani, to za ka ga wata kyakkyawan mace sarauniya ta bayyana a gare ka. Insha Allahu ta'ala za ta bayyana a gare ka. Sannan idan ta bayyana a gare ka, za ka tambaye ta, za ku yi magana. Idan kuka yi magana da ita, za ta baka alƙawari, za ku ɗauki sharaɗi. Za ta gaya ma sharaɗi, to idan sharaɗin ya ma, to za ka ɗauka. Idan kuma bai ma ba, za ka ce ta canza ma. To saboda haka mun yi horo da cewa ana yin amfani da hijabi domin ko da hadimi ya zo ba zai iya baka sharaɗin da ba za ka iya ɗauka ba. Wani ma lokacin ma ba zai iya aza ma sharaɗi ba idan kana da hijabi. To saboda haka za ka ɗauki sharaɗinta. Idan ka ɗauki sharaɗinta, ko me kake so a duniya za ta yi maka. Wannan sarauniya ne babba, sarauniya ne babba na daga cikin aljanu insha Allahu ta'ala. To ya kai ɗan uwa, wannan sirri zai ƙayatar da kai, za ka samu amfani idan ka yi shi. Wannan sirri ba wanda za ka je ka nemi wani kauci ba ne ko wani ƙaro ko wani dai turare haka. Bukur miƙal arzaki kawai ake buƙata a wannan aiki. Sannan kuma aikin na kwana 3 ne. Wallahi wannan aiki 'yan uwa dai da na ba wannan aiki sun riga sun shaida. Wannan sarauniya kira guda ne ta amsa. Saboda haka 'yan uwa, kun ji yadda bayanin sirrin yake. Mai buƙata zai iya mana magana, za a tura mai da sirri da kuma rantsuwan da ake karantawa da kuma hijabi wanda za a samu kariya. Saboda haka 'yan uwa, wannan sirri bayanin shi kenan. To kaga wanda ya mallaki sarauniyar aljanu, to kaga yana da buƙatan komi ya tambaya zai iya samu, walau kuɗi, walau mulki, walau dai duk abin da yake buƙata. Kaga 'yan uwa, wannan hanya ne mafi sauƙi wadda za mu ce ta fi sauran hanyoyi wanda mutum zai na ta wahalhalu ko yana tura kuɗinsa da a mashi aiki amma abin ya ƙiya, saboda ba a yin aikin ai balle abin ya yiwu. Saboda haka 'yan uwa, dukkanin mai son ire-iren wannan aiki dole sai ya cire son zuciya, ya kwantar da hankalin shi, ya dawo ya yi aiki da kansa kafin ya samu biyan buƙatarsa. Saboda haka 'yan uwa, bayanin wannan sirri kenan. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka, kada ka manta da danna liking a wannan bidiyo, kada ka manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. Saboda haka 'yan uwa masu neman ƙarin bayani su muna magana ta WhatsApp ta wannan number, masu kuma neman shi wannan littafin su ma za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Za su kada su manta da littafin, saboda wasu 'yan uwa suna mana tambaya da littafi sai su ce littafin da kuka yi bayani. To sunan littafin Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jana. Saboda haka 'yan uwa sai a kiyaye, masu buƙata za su iya mana magana insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, Nan za mu dakata insha Allahu ta'ala akan wannan karatu na wa'innan manya-manyan hadimai mata. Za mu ci gaba a daga inda muka ɗaura daga yanzu insha Allahu ta'ala. Saboda haka yan uwa, a nan za mu dakata, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani bayani irin wannan da izinin Allah. Saboda haka muna cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara sada mu a cikin wannan channel mai albarka.